Da kaso 106.68 ne kuɗin lantarki ya ƙaru a Najeriya, in ji wani binciken jaridar Punch, wanda ta bankaɗo cewa kamfanonin rarraba lantarki a Najeriya sun yi cikin shekara ɗaya, wato daga watan Maris na 2024 zuwa watan Maris na 2025, ƙarin Naira biliyan 393.26 kenan aka yi wa masu amfani da lantarki a wannan lokaci. Wani rahoto na baya-bayan nan da Hukumar Kula da Lantarki ta Najeriya ta wallafa ya ce kamfanonin raba lantarki 12 na ƙasar da aka fi sani da Discos sun caji kwastomominsu kuɗaɗen da suka kai Naira biliyan 761.91 tsakanin watan Janairu zuwa watan Maris na 2025. Sai dai Naira biliyan 559.3 ne kawai aka tattara a cikin wannan lokaci, wanda ya nuna cewa kashi 73.4 na kuɗaɗen da kamfanonin suka nema aka tattaro. Haka ma, an samu giɓin Naira biliyan 202.61. Binciken da jaridar ta Punch ta gudanar ya nuna cewa wannan giɓin da aka samu ya sake haifar da damuwa game da ingancin ayyukan kamfanonin rarraba lantarki, musamman a fannin tara kuɗaɗen shiga. A bayan nan ma sai da ministan lantarki Adebayo Adelabu ya bayyana rashin jin daɗinsa game da abin da ya bayyana a matsayin rashin aiki yadda ya kamata da kamfanonin ke yi. Masana harkokin makamashi sun daɗe suna nanata cewa ƙarancin kuɗaɗen shiga a ɓangaren samar da wutar lantarki ka iya zama babbar barazana ga kamfanonin, musamman a ɓangaren samarwa da raba lantarkin. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.